Bismillahirrahmanirrahim. Raina.
Kashi na 78.
Wannan takardar ita ce original copy na contract ɗinmu da waɗanda na karɓi bashin kuɗinsu. Ya ɗaga wani photocopy a gefe, sannan ya haɗa su yana faɗin, wannan kuma shine wanda ɗan uwana Salisu ya canza. Gashi nan ya karɓi ninkin kuɗin da na karɓa da sunana, har da sa hannuna, wanda ni ba ni nai ba. Wannan ba abin mamaki ba ne, tunda akwai masu kamanta kwafa. ‘Yan kwanaki kafin na yi hatsari ina fara gano akwai lauje a cikin naɗi cikin shirin nan. Na samu kaina da linke original copy ɗin na contract ɗin na liƙa a bangon littafin nan tare da haɗawa da shafin ƙarshe. Nan na saka glue na nane shi a tsakani, yadda idan ba wanda ya san da shi ba ba lallai a lura da shi ba, kuma hakan zai yi masa wahala. Bayan abin da ya faru kuma sai na yi tsammanin na rasa littafin. Ashe Allah ya yi da rabona. Raina ta ɗimi yau tunawa da lokacin da Zahira ta ce ta bata diary ɗin, da kuma lokacin da ta tafi ta bar shi a gidan Hajiya Hauwa, suka biyo ta tare da shi. Ashe Allah ne ya so su da rahama har ya bata ikon kula da littafin na tsawon wannan shekaru haka. Nan ta ci gaba da sauraron Alhaji Tahir da yake cewa, da ke su ma masu son zuciya ne, sai suka amince da nashi a matsayin shine na gaskiya. Har suke neman ƙarin maƙudan kuɗaɗe daga wurina bayan dukiyar da suka raba ni da ita tun a baya, wanda ya fi yawan dukiyarsu da na karɓa kuɗin ruwan da suka saka a kaina. Amma ba zan tada maganar ba ko in ce zan ba haƙƙina ba, tunda ni na ɗauko wuta da hannuna na zuba a cikin dukiyata, don haka dole ta cinye ta ƙurmus. Amma ina godiya ga Allah da ya taƙaita min wahalar a iya duniya ba wai in biya a lahira yadda ba ni da komai ba, kuma nake neman ceto. Yanzu da wannan takardar za mu iya ƙare wannan shari'ar. Salisu kuma ya je ya san yadda zai biya su kuɗin da ya karɓa a hannunsu. Ni kan babu ruwana. Murfi. Bahaushe mai hikima da ya ce ranar wanka ba a ɓoyen cibi. Sannan ita kalma ta shari'a ko da a Hausance nauyi take da shi, ba sai an dangana da ɗakin kotu ko kuma lokacin da za mu tsaya a gaban Ubangiji ya cika ba. Domin a duk sanda aka yi amfani da ita wani ne yake ɗaukan alhakin wani, sannan za a ba wa ɗaya gaskiya, za kuma a ba wa ɗaya laifi, ko da kuwa shi ne mai neman adalci. Haka zaman ya kasance a shekaru 10 baya, kuma haka take a yau. Idanuwan da suka shaida rashin adalci yau sun dawo da ƙari a kai domin wanda aka zalunta ya yi ƙarfin da zai iya karɓar haƙƙinsa. Gabatar da shari'a aka yi a gaban alƙali, sannan aka shigar da gabatar da hujjoji da shaidu. Jamal da ƙyar yake iya tsayuwa a kan ƙafafunsa, kuma kamar ba a ɗakin kotu yake ba domin hankalinsa ya tafi inda ya fi masa nan tashin hankali. Jin hannun Yasir ne a cikin hannuwana, sai na saurin ɗaga idanuna na dube shi, nan ya sake jinjina kai tare da matse hannuna, domin so yake ya bani ƙwarin gwiwar da na rasa. Za ki iya, za ki iya, za ki iya Umri. Murmushin ƙarfin hali na sakar masa, yayin da rabin zuciyata yake samun nutsuwar sanin cewa ba ganin Jamal a gabana ne ya ɗaga min hankali ba. Yasir ya riga ni fahimtar haka, kuma da ya yi min nuni sai ni ma na fahimci haka ne. Rabin tashin hankalin da zuciyata ta kasance a ciki na da yadda makomar shari'ar za ta kasance ne. Za a ba wa Yaya Yasir gaskiya ne ko kuma za a sake maimaita abin da aka maimaita na shekaru 10 da suka gabata? Da wace hujja ne zai karɓi gaskiyar shi? Bayan shaidun gaba ɗaya mu uku ne, daga shi da abin ya ritsa da shi, sai Jamal da ya aikata, sai kuma ni da aka aikatawa. Kuma duk cikinmu ni kaɗai ce za a iya karɓar shaidar ta a matsayin shaida mai ƙarfi, kuma ya hana ni bayarwa. Bai yarda ya zo da ni kotun nan ba sai da na yi masa alƙawarin cewa ba zan yi yunƙurin aikata wani abu ba da izininsa ba, domin kamar yadda mahaifina ya rufa ma 'yarshi asiri a baya, a yau ma mijina ya zaɓi ya rufa wa matarsa asiri. A lokacin da komai ya tafi, shari'a ta yi zafi, kuma hujjojin da aka gabatar ya isa a yi nazari a kansu. Lauyan Yasir ne ya buƙaci da a gabatar mishi da shaidarsa ta ƙarshe kafin a ƙarƙare shari'ar. Nan aka ba shi gabatar da shaidar a gaban kotu, sannan ya juya ya mana alamu da mu fito. Ta yi jinkiri kafin ta miƙe, ta san duk wanda ya san dalilinta zai fahimta, domin za ta iya ba da tabbacin a ranar yau baki ɗayanta babu uwar da za ta ga baƙar rana kamar tata, tunda babu wata uwa da za ta sadaukar da ɗanta na cikinta da kanta domin ta tseratar da kanta. Nan ta ƙarasa bayan witness stand a hankali ta yi rantsuwa ta gabatar da kanta. Sannan ta fara zayyana wa duniya ainihin abin da ya faru ta hanyar amsa tambayoyin da lauyan Yasir yake yi mata. Komai sai da ta bayyana shi, bata bar komai daga ciki ba, tunda babu amfanin da hakan zai yi mata. Ko babu wannan kes ɗin gagarumi wanda Jamal ya sake saka kanshi a ciki ya gama da shi, ya riga ya gama yawo. Yanzu waɗanda suke da sauran rayuwa a gaba ne ya zamo haƙƙi a kanta ta tseratar da su, domin idan wani abu ya same ta ko kuma mijinta, sauran yaranta su ma sun gama yawo a rayuwarsu.
Mijina nake kallo a lokacin da zuciyata take bugawa a ƙirjina. Shi kuma nashi idanun na gaba yayin da hannuna ke cikin nashi yana riƙe da dukkan yardar shi. Na mayar da dubana akan Umman Jamal kuma Umman Zara da ke kuka tana amsa laifukan ɗanta. Ta san laifukan nasa gaba ɗaya, tunda ita take taya shi binnewa. Amma ni kuka ya kasa zuwar min. Hawaye na a ƙafa na zuba mata na mujiya. Yarda har cece kucen waɗanda kaɗuwarsu bata wuce mamaki da takaici ba ya cika kotun har sai da alƙali ya buga gudumarsa sannan suka sarara. Daga bisani aka bayar da hutun mintuna 20 sannan aka miƙe ta fita. Nan wasu suka fita domin kiran wasu, wasu kuma don bawa 'yan uwansu ma'aikatan jarida masu manyan na'urori rahoton da za su yaɗa a duniya. Ina zaune a gefen Yasir, bani da karsashin motsawa ko nan da can kamar wacce aka gina a matsuguninta. Har lokacin da aka ɗauka ya cika aka dawo, babu wanda ya magana a cikinmu, domin so yake ya bani damar da zan tattauna abin da ya faru a cikin zuciyata. Alƙalin ya juya takardar kafin ya fara magana cikin zartar da hukunci. Wannan kotu ta saurari shaidu da aka gabatar. Ta kuma bincika dukkan hujjojin da suka fito. An tabbatar da cewa wanda ake tuhuma Jamal Salisu Kamal ya aikata laifin da ake tuhumarsa shekaru 10 da suka wuce, wanda ya yi yunƙurin aikata fyaɗe ga yarinya 'yar shekaru 9 a lokacin. Ya faɗa yana kallon fuskar Jamal ɗin da ya samu dawowa cikin hayyacin shi, bayan mahaifiyar wadda ta haife shi ta zo ta sadaukar da shi a gaban ɗimbin jama'a. Bugu da ƙari, bayan aikata wannan laifin, kun yi ƙarya a gaban kotu, kun ɗaura laifin da aka aikata a kan wani mara laifi, wato Yasir Kamal. Kun jawo aka ɗaure shi har tsawon shekaru 13, yayin da kai da iyayenka kuka ɓoye gaskiya. Wannan laifi shine laifi mafi girma, wanda kuma ya ci karo da dokokin shari'a da sassan dokar ƙasar nan. Na limshe idanuna ina sauraron hukuncin. Na daɗe ina burin a ce rayuwata ga baki ɗayanta mafarki ce, amma a wannan gaɓar fatan kasancewarta zahiri nake yi. Daga ƙarshe dai, kuskuren da muka aikata zai gyaru, nauyin da ke ƙirjina zai ragu. Saboda haka, wannan kotu mai adalci ta yanke maka hukunci kamar haka: Shekara 14 a gidan yari saboda yunƙurin fyaɗe, shekaru 7 saboda ƙarya a ƙarƙashin rantsuwa da ƙazafi, shekaru 4 saboda cin zarafin tunani da ruhi ta fuskar ita yarinyar da aka aikata wa laifin, wanda ya kai ta ga jinyar lafiyar ƙwaƙwalwa. Ban san cewa ko bayan ni akwai waɗanda suke maimaita kalmar alhamdulillahi babu iyaka ba, ko kuma nawa ne ya fito daga zuciya yake shiga kunnuwana ba. Ga kuma mahaifinka Salisu Kamal. Alƙali ya juya ya dubi Alhaji Salisu. Kotu ta tabbatar cewa ka taimaka wajen ɓoye gaskiya, ka hana shari'a ta tafi yadda ya dace, saboda haka za ka shafe shekaru 5 a kurkuku, ko kuma ka biya taron naira miliyan 20. Alƙalin ya sake kai dubansa zuwa ga Hajiya Hauwa da ke faman tsiyayar hawaye tana mayar da idanunta a kan takardun hannunta. Duk da cewa kin taimaka wajen ɓoye gaskiya, wannan kotu ta lura da yadda kika fitar da ita daga ƙarshe da kanki. Saboda nadama da kuma nuna gaskiya da kika yi, wannan kotu ta rage miki hukunci daga shekara 7 zuwa shekaru 4, ko kuma tara ta naira miliyan 20. Sannan za a biya diya a bisa dokar VAPP na naira miliyan 15 ga Yasir, saboda shafe shekaru 3 a kurkuku ba tare da laifi ba. Abin da ya fuskanta ya fi ƙarfin naira miliyan 15 ko kuma ruɓinta. Amma Allah ya biya shi. Allah ya kawo shi matsayin da ba don wannan azabar da ya shiga ba a wannan lokacin ba, da ba lallai ya taɓa taka makamancinsa ba har abada. Shi yasa ga duk wanda ya yi imani da Allah, to zai isar masa. Sannan kada ka cire rai ga rahamar Allah, domin jinkiri zuwan shi alkhairi ne. Naira miliyan 5 ga wacce abin ya ritsa da ita, saboda raunin tunani da tashin hankalin da ta shiga. Kuma wannan kotu tana ba da umarni kamar haka. Na farko, a wanke Yasir Kamal daga duk wani laifi da aka taɓa ɗora masa. Na biyu, a buga wannan sanarwar yafiyar da kuma ban haƙuri ga jaridu da kuma gidajen talabijin tare da kafofin sada zumunta da suka wallafa kamar na shekarun da suka gabata. Muryar Umma da ke maimaita alhamdulillahi cikin kuka mai sauti ya sanar da ni ba zallar zuciyata ba ce kamar yadda na tsammata. Yasir ya kamo ɗayan hannuna ya haɗa da wanda yake riƙe da shi tuntuni, ya riƙe a cikin nasa guda biyun. Hakan ya yi nasarar karkato da nawa duban zuwa gare shi. Ba laifinki ba ne Raina, you are also a victim. Ke aka cutar, kuma yau na nema mana adalci. Don haka ki yi haƙuri, komai ya zo ƙarshe. Ya sakar min murmushi ba tare da ya lura da kogin hawayen da ke taruwa a idanuna ba. Nan ya zare hannun shi daga cikin nawa ya miƙe ya tafi ga mahaifiyar shi. Bai wata wata bai riƙo ta zuwa jikin shi. Ba abin da take yi sai zubar da hawayen daɗi da kuma tunawa da jarabawar da suka shiga kamar ba za su iya jurewa ba. Amma gashi ya wuce. Fuskata na kifa akan hannuwana.
Kuka nake yi sosai har sai da na ji hannun nawa mahaifin a cikin nawa. Yanzu zan iya duban idanunki a matsayin wanda ya cancanci zama uba a gare ki, Hafsatu. A yanzu na yi miki gatan da ya kamata, kuma ban yi nadama ba ko kaɗan. Na sani a gaba ma ba zan yi ba. Sauka ƙasa kawai na domin bana jin zan iya miƙewa akan ƙafafuna, domin ba za su iya ɗauka ta ba, zan zube. Nan na kifa kaina akan cinyar shi ina matsar kwalla ba tare da na san abin da kalaman shi suke nufi ba. Amma shi da sauran mutanen da abin ya shafa sun san sadaukarwar da ya yi. Ya amince zai kawar da tarin shaidun da suke da shi, na cewar Alhaji Salisu su suka tura babbar mota ta bi kan motar shi domin a aika shi lahira. Idan suka amince za su ba da shaida akan abin da Jamal ya yi wa Rena. Wannan sadaukarwar ita ya yi. Da kuma ganin cewa dama Jamal ta ƙare mishi, kada su yi babu, suka amince. Don haka matuƙin babbar motar da suke bin sawun shi na tsawon lokaci da shaidar kuɗin da aka biya shi da sauran shaidun da suka tara duk yanzu ya haƙura da su saboda Yasir da kuma Rena. Amma ba su san cewa yana da original copy ɗin contract ɗin ba, domin shi ma wani case ne mai zaman kansa. A hankali na silale akan gwiwoyina a lokacin da ya juyo ya dube ni. Sai ya gagara cewa komai, kawai yana kallo na, har na samu ƙarfin gwiwar motsa fatar bakina. Ka yi haƙuri, yaya Yasir, ka yi haƙuri ka gafarce ni don Allah. Tun a lokacin da na fara samun damar sauka daga kan tudun laifina, idan na dube shi nake fara jin sanyi ya ratsa zuciyata. Yau da Allah ya bani iko na sauke nauyin gaba ɗaya, sai nake jin zuciyata wasai, domin a yanzu ina da yaƙinin na cancanci in nemi yafiyar shi, saboda neman afuwar shi zai yi min amfani. Ina baka haƙuri dukkan laifin da na yi maka kafin nan da kuma bayan wannan. Na tuba, please, na tuba. Ina son ka yafe min har a cikin zuciyarka. Ya ɗan ciza bakin shi cikin rashin sanin abin yi. Yana jin sauran abin da ya tokare shi yana ƙarasa bajewa ya bi iska. Kana ya saka hannu biyu ya ɗago ni tsaye. Sai kawai ya shiga yi min cakulkuli, kuma ya riƙe ni babu halin guduwa. Ya yi nasarar tsayar da kukana a lokaci guda, amma jirin da na ji ya fara ɗiba na ya saka na saurin riƙo rigar shi na ƙanƙame. Bebin ka vi, ka bari don Allah bebin ka. Na ce ina dariya. Cak ya tsaya, amma ban lura da kallon rashin fahimtar da yake aika min ba saboda idanuna da suke a rufe. Har sai da na ji jirin ya ɗan sake ni, sannan na buɗe idanuna a cikin nashi. Na saki murmushi ganin irin kallon da yake yi min. Wata na biyu kenan, abin da ka yi research a kai bai zo min ba, shi ne na yi gwaji, kuma na duba a yau da safe, kuma ina da tabbaci akan abin da nake faɗa. Me kike nufi? Sai kuma ya riƙe baki yana kallo na. Ya zaljalal wal ikram. Idanun shi ya kai kan cikina, sai ya saka hannu ya zare hijabin wuyana ya ɗaga rigar yana kallon fatar cikina. Ni dai ne tsaye ina kallon ikon Allah. Ko hango cikin zai yi daga nan oho, ban sani ba. Alhamdulillah, alhamdulillah, wannan ita ce kyauta mafi girma da kika bani. Ya ce hannunsa akan cikina, idanun shi kuma a cikin nawa. Allah ya raya mana abin da ya adana mana a nan da rai da lafiya. Allah ya gwada mana ranar da za mu riƙe su a cikin tafukan hannunmu. Amin ya Rabbi. Na ce ina kwantar da kaina a ƙirjinsa. Shi kenan kuma, wani Jamal da iyayen shi duk sun fice daga cikin tunaninmu. Mun sauya su da abubuwan da suka fi su muhimmanci kuma suka fi alkhairi ga rayuwarmu. A tafiyar mu jama'a da ta farko ba mu nemi izini ba ne saboda kuskure, amma a yau ba mu nemi izini ba ne saboda ba ma buƙata. Ina zaune a seat ɗin gefen shi a maimakon na bayan shi. Hannunsa ɗaya akan sitiyari, ɗaya kuma a saman hannuna yana shafawa a hankali. You are my comfortable. Ya gyaɗa kai ina limshe idanu saboda baccin da yake son fara ɗaukata, domin ina jin shi tun a hanya. Baby na fa, ya ce hannun shi na zuwa akan cikina, amma sai na matsar ina gwada mishi hanya. Kada ka zubar da mu, babe, please. Ya ɗaga hannu ya mayar akan tuƙinsa. Kada ki damu. Ban yi shirin yin asarar rayuka har guda uku ba. Duk abin da nake yi ina sane. Na murmusa ina ɗaukar dabino guda ɗaya na saka a bakina. Bayan ciye-ciyen sinama da duk wani abu da na gani a hanya, mun isa Jama'are ciki na dam, amma ba shi ya hana ni samawa abubuwan da aka kawo min wurin shiga ba. Ina gamawa kuma na bi lafiyar gado. Sai da na tashi kafin muka zaga gaisuwa da godiya a mota a wannan karan. Da yawa kallo ɗaya suke yi min su fara yi wa Yasir barka da kuma fatan Allah ya raba lafiya. Kuma na fi bada laifin hakan akan kumatun da nake ajiyewa. A lokacin da muka shiga gidan gandu ne Gwaggo take tsokanar Yasir cewa har yanzu fa Abida tana nan tana jiransa. Kuma ‘yan uwa suna ganin cewar ya haɗa guda biyu ba matsala ba ne, zai fi. Yadda na turɓune mata fuska ta sha dariya sosai. Ya ce a faɗa wa Abidan idan ta samo miji ta zo, zai yi mata kayan ɗaki.
Amma shi kam ko bayan zai ƙara aure bai san a wace shekara ba ne. Ba mu muka taso ba sai bayan da aka yi sallar isha'i, domin da yawa daga cikinsu sun saka ran cewa kwana za mu yi, amma oga ya kasa ya tsare. Na muka yi musu sallama muka ɗauki hanya, na dube shi. Da yanzu kawai sai mu je mu tarar da Umma da Abba suna ta jira a gidanmu. Yayi dariya. Sai a sake yi miki tayin aure na, sai a sake ɗaurawa kawai. Ni ma dariya na yi, ina sake tuna wani shashanci ne ya saka na ambaci sunan Uncle Bilal. Ranar Umma ta yi min gata. Allah ya saka ma uwa da babu kamanta da ɗumbin alkhairi. Yasir ya yi murmushi a zuciyar shi, yana amsawa da amin. Sannan suka ci gaba da hira har bacci ya nasarar ɗaukar ta. Bayan watanni 6, Abuja. Daddy, Daddy, are you there? Fitowa Aisha ta riƙe da jakar makarantar Najima da kuma sneaker ɗinta. A tunaninta ko Rafiq ya fita ne, amma sai ta hango shi a zaune a kujerar dining da kuma mug a gaban shi. Nan ya ɗago idanu ya dube ta ba tare da ya ce komai ba, domin yana jira ne ta faɗi cutarta ya bata magani. Takaicinsa ne ya kama ta sosai, ga kuma tension ɗin tsohon ciki da ke jikinta. Sai take jin kamar ta jefe shi da sneakers ɗin hannunta daga gurin. Amma sai ta yi ma kanta faɗa, ta ƙarasa kusa da shi a hankali, ta ajiye masa takalmin a gefen kofi ɗin shi. Nan ta juya ta yi tafiyarta. Idan 'yan shiru ne ma suke a kusa, yau tana daidai da shi. Nan ya bi bayanta da kallo yadda take tafa tana tura ciki, murmushi na subuce masa. Yana zaune a gurin ta fito da yarinyar bayan ta rataya mata jakarta, sannan ta wuce kicin ta ɗauko mata lunch box ɗinta. Sai ya sauka daga kan kujera da takalmin, ya durƙusa a gaban yarinyar zai saka mata kafin Aisha ta kai ga fitowa ta samu bai gama ba, nan ma ya ƙara wani laifin. Kwafa ta yi lokacin da ta fito, ta wuce ciki ta saka mayafi, sannan ta fito da mukullin mota a hannunta. Nan ta riƙo yarinyar za su fita. Hajjaji, ikon Allah. Ai da kin bari na gama na ajiye ta. Taɓe baki kawai ta yi. Nan ta juya janye da hannun Najima da ke faman yi wa Daddy bye bye. Nan suka fita daga gidan. Yau kuma tashi ta same shi, wato fushi tai. Shi kam yana mamakin fushin Aisha. Wani lokacin idan ta yi fushi tamkar ba ita ba, wani lokacin kuma yana mamakin haƙurinta. A koda yaushe godiya yake ga Ubangiji da ya bashi ita a matsayin matarsa. Ya tuna kuma gwagwarmayar da aka sha kafin ya aure ta. Sai dai idan ya kalli zuri'ar da Allah ya basu, ya kuma kalli wanda matar shi ta mutu ta bar masa, sai ya sake gode wa Allah. Tammat bihamdillah. A nan muka kawo ƙarshen littafin Raina, wanda marubuciya Sima Raita ta rubuta. Kada ku manta, ku kasance tare da mu a koda yaushe. Sannan kuma, ku bayyana mana ra'ayoyinku. Shin, wane irin darasi kuka ɗauka a wannan labari na Raina? Me ya fi burge ku a cikinsa? Tsakanin Aisha da kuma Raina, wace ce ta fi burge ku? Sannan kuma, tsakanin Hajiya Hauwa da kuma Uncle Bilal da kuma dangin Alhaji Tahir, wane ne ya fi cutar da rayuwar Raina? Kada ku manta, ku ci gaba da bibiyar mu. Muna tafa da wasu labaran masu ƙayatarwa.